An taɓa yin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah sai ya zamana bashi, ya karɓi bashi a hannun wannan saboda matsatsin rayuwa, ya karɓi bashi a hannun wannan, a hannun wannan, bashinsa ya kai har dinare 500. Ya rasa yadda zai yi, jama'a suna tabinsa, ya shiga cikin kunci. Sai ya tafi wajen wani mai kuɗi, sai ya ce, ina son karanta mun dinare 500. Idan karanta mun dinare 500 zan biya bashi, kai kuma mu ajiye lokaci, in na samu zan biya ka. Suka yi rubutu, ya bashi dinare 500, ya zo ya samu waɗanda yake bin su bashi duka ya biya su bashi. Ya biya su bashi, ya je yana ta jiran Allah ya bashi, shi kuma ya biya wannan mai kuɗin kuɗinsa. Bayan an yi haka, lokaci ya tafi, lokacin biyan bashi sai ya zo. Da lokacin biyan bashi ya zo, mutum ya ɗauko masa rubutu, to gashi yau muka yi zaka bani bashi na, ina kuɗi na dinare 500? Sai ya ce masa, wallahi har yanzu maganar da nake gaya maka Allah bai bani dinare 500 ba, ballantana in biya ka. Sai ya ce, to ai ga rubutu mun yi, da haka kawai mu tafi kotu wajen alƙali. Sai suka tafi kotu. Suna zuwa wajen alƙali, alƙali ya ce ga rubutu ga komai, ina kuɗinsa? Ya ce wallahi alƙali bani da shi, ban kuma san yadda zan samu ba. Sai ce to, alƙali ya ce masa, to in dai haka ne ni ba yanda zan yi da kai, sai dai in kulle ka, sai dai in kulle ka. Dan haka alƙali ya rubuta, ya yi hukunci a kansa, kawai a kai shi gidan prison a tafi da shi. Sai ya ce wa alƙali, ina roƙonka, na taho iyali na ba su san na zo kotu ba, ina roƙonka ka yi min lamuni, ka bani zamana in je gida in gaya wa iyali na zan dawo. Alƙali ya yi dariya, ya ce ya za a yi haka kawai na kulle ka kawai sai in sake kan ce ka je ka gaya wa iyalinka? Ai za ka gudu. Me waye zai zamanto shaidanka, zai belinka ta yadda in ka gudu shi za mu kama? Mutumin ya yi shiru, ya sunkuyar da kai, sai ya ce aj'alu bamani rasulallah. Ya ce na sa wanda ya zamanto min amana mai beli na Annabi Muhammadu. Ya ce in har na tafi ban dawo ba, to ba zan ƙirga kaina daga cikin al'umman Annabi ba, bana cikin su. Alƙali sai ya ga girman manzo Allah, sai ya ce je ka, na sa manzo Allah ya zamanto zamananka. Da haka yana zuwa ya samu matansa ya gaya mata, gashi gashi mai kuɗi ya zo, mun je gaban alƙali, alƙali ya ce lallai sai ya kulle ni, amma ya bani abincin in zo in gaya muku, don haka zan yi shirin komawa a kulle ni. Na sa zamana a tsakanin mu ni da shi, na sa Annabi Muhammadu. Zuwa gobe zan koma. Matan ta ce zuwa gobe? Saboda matan kirki sai sa ake son mutum ya nemi macen kirki. Sai ta ce to wanda ka sa shi da manan nan Annabi Muhammadu, zauna cikin dare mu yi ta masa salati, Allah zai ba mu mafita. Suka zauna ba bacci, suka yi ta salati wa Annabi, suna ta salati, suna ta salati. Bayan sun yi dare sulusun laili, an je kusan sulusun laili, an yi addu'a, an yi, sun yi salati, sai ya kwanta bacci, sai ya kama shi. Shi mutum bacci na kama shi, sai manzo Allah ya zo masa a mafarki. Annabi yana zuwa masa sai ya ce masa, naga kayi min salati, abinda nake so da kai, Allah zai fitar da kai daga kuncin nan, ka tafi wajen walin gari, gwamnan garin, ka ce masa ni na turo ka ya biya maka bashi. Sai ya ce ya Rasulullahi zan je, amma na je na ce masa kai ka turo ni, zai tambaye ni ina wani alama cewan kai ka turo shi. Annabi ya ce in ka je ka bashi alama guda biyu. Alama ta farko, ka ce masa kullum yana min salati 1000 kafin ya kwanta. Alama ta biyu, ka ce masa jiya da ya yi salati ya ɗan yi mistake cikin adadin, bai cika adadin ba, amma kuma mun bashi cikakken lada. Ya ce ka gaya masa haka. Yana zuwa wajen gwamnan gari aka masa iso, ya ce manzo Allah ne ya turo ni, na yi mafarki Annabi ya ce ka biya mun bashi dinare 500. Buɗan bakinsa sai ce ina alama, ya zan yin gane kayi mafarki da Annabi? Sai ce Annabi ya ce kullum in ka kwanta sai ka mai salati 1000. Sai jim, shi ya san ba wanda ya sani daga shi sai Allah. Ya ce kuma ya ce jiya adadin da ka yi bai cika ba, amma ladan ka an cika maka, ya zo maka daidai. Sai ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce yanzu na kai Annabi Muhammadu ya sani har ya turo sako zuwa wajena? Don haka ya yi kuka, ya kuka, sai ya ɗauko dinare 3000, ya ce wannan 500 na bashin da ake bin ka, 2,500 kuma naka ne saboda hadiyar da ka zo min da shi, Annabi ya turo ka gurina. Da haka sai ya ɗauki dinare 500 yana farin ciki, 2,500 ya sa aljihun, sai ya tafi gurin alƙali. Yana zuwa bakin kotu sai tarar da alƙali yana taka. Da alƙali ya gan shi daga nesa yana farin ciki, yana zo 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 zo. Ya ce ai kai wannan kes ɗinka ya zama mun alkhairi. Alƙalin ya ce jiya na yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce min in biya maka bashi in taimake ka a lahira zai taimake ni. Ya ce don haka ga 500 ka je ka biya bashin da ake bin ka, ga dinare 500 ka ƙara sawa aljihunka. Suna cikin haka suna tsaye, wanda yake bin sa bashi dinare 500 shi ma sai ya shigo, ya shigo yana kuka, ina wanda na kawo shi ƙara gashi. Ya ce na yi mafarki da manzo Allah, manzo Allah ya ce in yafe maka, ni ma a lahira a yafe min. Ya ce don haka ka shaida na yafe maka kwata-kwata, na yafe maka.
Saboda salati wa manzo Allah, mutumin sai ya koma ana bin shi dinare 500, sai ya koma da dinare 4,000 a aljihunsa wajen iyalinsa, saboda albarkan salati wa annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Bismillah, ma sha Allah. Bismillah wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Bismillah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah la yasrifu su'a illa Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. الحمد لله الذي جعل الصلاة على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم سببا لقرب منه يوم القيامة وسبيلا لنيل رحمته ورضوانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله حقا، صلوات ربي وسلامه عليه ما ذكر في الذاكرين وغفل عنه الغافلون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. قال تبارك وتعالى جل من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. سورة النساء. أيها الأحبة في الله، خطبتنا اليوم عن عبادة عظيمة وسر من أسرار القلب من الله تبارك وتعالى، وسلاح من أسلحة الفرج، ألا وهي الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنها ليست مجرد كلمات تقال، بل هي باب من أبواب الرحمة، ومفتاح من مفاتيح الرزق، وسبب في مغفرة الذنوب ورفع الدرجات وتفريج الكروبات. سلاما يا رسول الله منا، فرد لنا السلام مكرمين، فأنفسنا ظلمناها وجئنا إليك وأنت خير الشافعين. يا من تريدون الجزاء جنانا، صلوا على من بالرشاد أتانا، صلوا عليه وأكثروا من ذكره، بل ذكروا الأحباب والإخوان. أيها الأحباب، يقول مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرا. رواه مسلم. فكيف لو أكثرتم 100 مرة أو 1000 مرة، كم يصلي عليكم رب العزة؟ إن للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عجائب كثيرة، منها أنها تكفر الذنوب وتستر العيوب. قال صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم: من صلى علي حين يصبح عشرا وحين يمسي عشرا أدركته شفاعتي يوم القيامة. رواه الطبراني. والسبب الثاني، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم سبب لقرب من النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا أشرف ما يتمناه كل مؤمن، أن يكون قريبا برسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة. اللهم اجعلنا من الذين يكونون بجوار رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة ببركة صلاتنا عليه صلى الله عليه وسلم. ولذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. رواه الترمذي. ومن عجائب الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها تجلب البركة إلى المصلي عليه، وتجلب الرزق، وتطول في العمر. قال بعض الصالحين: رأيت من داوم على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فتحت له أبواب مغلقة وجاءه الرزق من حيث لا يحتسب.
وكل ذلك لأجل بركة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومن عجائب الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الصلاة عليه تفرج الكروب. يا أيها المكروب، يا أيها المهموم، يا أيها المحزون، أدم على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، فإنك ستدرك الفرج بإذن الله، تفرج بإذن الله. فقد ثبت عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ذهب ربع الليل، وفي رواية ثلثا الليل، قام فقال: أيها الناس، اذكروا الله، اذكروا الله، جاءت الراجفة تتبعها الرادفة، جاء الموت بما فيه. قلت: يا رسول الله، إني أكثر الصلاة عليك، فكم أجعل لك من صلاتي؟ قال: ما شئت. قلت: الربع. قال: ما شئت، فإن زدت فهو خير. قلت: النصف. قال: ما شئت، وإن زدت فهو خير. قلت: الثلثين. قال: ما شئت، فإن زدت فهو خير لك. قلت: أجعل لك صلاتي كلها. قال: إذا تكفى همك ويغفر ذنبك. وفي رواية للإمام أحمد في المسند قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا يكفيك الله ما أهمك من دنياك وآخرتك. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهكذا ثبت عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول، ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلى الله عليه بها عشرة، ثم سلوا الله لي الوسيلة، فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن أكون أنا هو، فمن سأل لي الوسيلة حلت له شفاعتي. رواه مسلم. وثبت عن أوس بن أوس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فأكثروا علي من الصلاة، فإن صلاتكم معروضة علي. فقالوا: يا رسول الله، وكيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت؟ قال: إن الله حرم على الأرض أجساد الأنبياء. رواه أبو داود. وثبت عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. رواه أبو داود. أيها المسلمون، أكثروا من الصلاة على الحبيب الشفيع المختار صلى الله عليه وسلم في كل حين، في السجود، في الطرقات، في المجالس، في بيوتكم، في كل موضع وجدتم أنفسكم، أكثروا من الصلاة على رسول الله، وبالصلاة على رسول الله تتنزل البركات. اللهم اجعلنا من المصلين عليه صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب أيها المؤمنون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، لا لحق قدر ومقدار العظيم. الحمد لله الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أيها الأحباب، إننا في زمن كثرت فيه الهموم وضاقت فيه الصدور وتكاثرت فيه المصائب، فابحثوا عن مفاتيح الفرج، وأعظمها الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها المصلي على رسول الله، يا أيها المؤمن، يا أيها المحسن، يا أيها المسلم، اجعل لك وقتا تصلي فيه على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو وردا يوميا. هذا الورد تخصصه لأجل الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. تذكر، كل صلاة تصليها عليه هي دعاء، هي بركة، هي صلة، هي قرب. يقول أحد الشعراء: يا من عرفت محمدا بكماله وجلاله وخصاله وجماله، املأ مكانك والزمان مصليا ومسلما دوما عليه وآله. الله عظم قدر جاه محمد وأناله فضلا لديه عظيما. في محكم التنزيل قال لخلقه: صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آله كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب العالمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A huduban mu ta yau, kamar yadda kuka ji, ta yi magana akan wani babban muhimmin abu wanda wannan huduban dukkan musulmi yana buƙatan ya ji ta, wanda ya sani ya ƙara sani, wanda ya manta a tunatar da shi, wanda bai sani ba a sanar da shi. Wannan muhimmin abu, yan uwa, musamman ina wanda yake da buƙata a gurin Allah, ina wanda yake cikin damuwa, ina wanda rashin babu ya dame shi, ina wanda bai da 'ya'ya, ina wanda gagararrun 'ya'yansa yana son su shiryu Allah ya musu albarka, ina mai neman karatu, ina wanda yake son kasuwarsa ta yi albarka, ina wanda yake son gashi mun shiga damuna Allah ya yi albarka wa gonakinka, ya yi albarka wa duk abin da ka tara, ina wanda yake da kiwo yake son Allah ya albarkace shi, ina wanda yake son tsawon rayuwa, ina wanda yake son lafiya. Dukkan abin da kake buƙata, to yau ga magani, magani daga gona wacce take da taki, gonan Allah da gonan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu shine babban maganin nan, ƴan uwa, shine yawan salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kun ga dai Allah shine mahalicci. Allah tabaraka wa ta'ala, duk Allah yana sallah? Baya sallah, shi muke wa sallah. Allah yana azumi? Baya azumi, shi muke wa azumi. Ko Allah yana yin hajji? Baya hajji, shi muke wa hajji. Amma kun san abun mamaki, salati wa annabi kuma Allah yana yi, mala'ikunsa suna yi, ya ce kuma kai ma mu kuma mumine ku yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lallai Allah da mala'ikunsa suna salati wa annabi. Allah sai ba da shelaye cikiya ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi, kuma ku yi irin aikin da ni da mala'iku muke yi, ku yi ta wa annabi salati, wa sallimu taslima. Malaman larabci suna da wani abun mamaki da suke cirewa a cikin wannan aya. Akwai harufa da harufan inna, inna, malaman larabci suka ce idan wannan inna din ta shiga jikin jumla ismiya, to tana fa'idantar da abin nan dawwamansa da istimrarinsa. Misali, Allahu wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi, a farko sai aka ce inna Allaha. To inna Allaha ɗin nan, inna da aka kawo a farko tana gwada dawwama, Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa yankewa ba, kullum yana yi wa annabi salati. Sai ya ce wa mala'ikatuhu. Allah Tabaraka wa ta'ala a komai nashi wahidul la shay'a yushbihu, baya shirka da komai. Ba a cewa misali yanzu ruwan sama ya sauko sai ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ruwa tare da hadiri, shi ma ya mana ruwa. Suna wannan abin da kai shirka. Allah shi kadai yake yin ruwa, ba a haɗa Allah da wani. Amma wajen salati Allah sai ce inna Allah, sai ya ce wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa. Sai ya kawo abin da malaman larabci suke cewa wawul adafi al-mushrika, wawun adafi da take haɗa wani da wani. Allah ya haɗa kansa da mala'iku gurin yi wa annabi salati. Sannan ya kawo jumla fi'iliya a gaba, sai ya ce yusalluna ala nabi. Shi ma suka ce idan fi'ili mudari'i ya zo yufidu dawama wal istimrar, yana gwada ana ci gaba, kullum Allah da mala'ikunsa salati suke wa annabi. Sai Allah mu ma ya ce to mu shiga cikin zuran su, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. To tunda Allah bai da lokaci, kowane lokaci yi wa annabi salati yake, mala'iku kowane lokaci yi wa annabi salati suke, Allah ya ce kuma ku shiga ciki ku yi ta yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai suka ce shine wata ibada mafi girma, sirrun min asraril qurbi min Allah, ita ce sirri da take kusanta bawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, wa silahun min aslihatil faraji. Salati wa manzon Allah shine babban makami Da kake yakan dukkan wani damuwa da shi, in dai kana cikin damuwa, ka riƙe salati wa manzon Allah, nan take zaka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kuɓutar da kai daga cikin wannan damuwa. In rahama kake nema, ka ni salati wa manzon Allah. In wani fatahi na arziki kake nema, ka yi ta salati wa manzon Allah. In gafara kake nema, ka yi ta salati wa manzon Allah. In ɗaukaka kake nema, ka yi ta salati wa manzon Allah. Wani mawaƙi yana cewa: "Salaman ya Rasulullahi minna." To annabi, tun da haka ne, ga aminci da salati muna yi maka daga gare mu, ilaika, zuwa gare ka, wa anta khairu shafi'ina. Amma abin da muke bara, ya Rasulullahi, in ka zo ceto mu ma ka samu saboda albarkacin salatin da muke yi maka. A ƙarshe yake cewa: "Sallu alaihi wa akthiru min zikrihi." Ku yawaita salati wa annabi, ku yawaita ambatan manzon Allah. Bal zakkarul ahbaba wal ikhwana, ku dinga tunatar da yan uwanku, ku dinga tunatar da masoyanku, a dinga yi wa manzon Allah salati. Ku karɓi magana daga bakin Annabi Muhammadu masoyinku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man salla alayya wahidatan," duk wanda ya min salati kafa ɗaya kacal, sallallahu alaihi biha ashara, Allah zai maka salati 10 a madadin ɗaya da kai wa Annabi Muhammadu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Wani ganima ne ya kai a ce kayi wa manzon Allah salati ɗaya, Allah da kansa ya yi maka salati 10? Ba ɗaya ba, salatin Allah ɗaya ma ta ishe ka. Duk abin da kake nema duniya da lahira ta ishe ka. Amma ka yi wa manzon Allah salati ɗaya, Allah ya maka 10. ‘Yan uwa, mu yawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abubuwan da salatin manzon Allah suke jawowa, malamai suka ce yanda ma manzon Allah ya faɗa, takfiru zunubi wa sitrul uyubi. Salati wa manzon Allah yana jawo a kankare maka zunubanka, sannan Allah yakan rufa maka asiri. Duk abin da zaka yi, Allah ba zai tona asirinka ba, Allah zai rufa maka asiri. Kun san babu abu mafi daɗi, dukkan mu muna laifi. Yanzu inda za a ce Allah Tabaraka wa Ta'ala zai nuna mana haƙiƙanin junanmu, kowa yanzu a ce an rubuta goshin, an rubuta laifinsa a goshinsa haka, wataƙila yi ku ga kawai kuna liman ne wannan hayan sauka saɗaɗin fita. Kai ma ana rubuta naka sai kaga ka tashi ka gudu. To akwai suturul uyubi, Allah yana rufe asirinka, yakan tsiraicinka na zunubanka duka Allah sai ya rufe albarkacin salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa: "Man salla alayhi hina yusbihu ashara," duk wanda ya wayi gari ya min salati 10, wa hina yumsi asharan, bayan yayi yammaci ya min salati 10, manzo Allah ya ce: "Adrakat shafa'ati yawmal qiyama." Na maka alƙawari, in ji annabi, ranan kiyama ni zan cece ka, ba za ka shiga wuta ba, sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da salati wa manzo Allah yake jawowa, yana jawowa alqurbu minan nabi sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyama, kusanci da annabi. Takhayyalu, ba a kwatanta annabi da kowa, muna ba da misali ne don hankali ya dawo. Kawai sai Tinubu ya zo ya ce maka in kai sallah sau biyar yau a masallacin nan, misali, misali, sai ya ce in Allah yadda a fada na kai ne makusanci na, kullum kana tare da ni, da Allah sallah zai shige ka? To takhayyal salati wa manzon Allah ranan kiyama, ranan da da aljanu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da mutanen kirki da mutanen banza za a haɗu gaba ɗaya, amma manzon Allah ya ce ranan kana tare da ni saboda in ka dawwama akan yi min salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Aulan nasi bi yawmal qiyamati," mutanen da suka fi cancanta da ni su kasance da ni ran kiyama, in ji manzo Allah ya ce, "Aksaruhum alayya salatan," su ne wanda suka fi yawaita yi min salati. Ka taba tambayan kanka, musamman a irin yau Juma'a, so nawa ka tashi kai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Ubay bin Ka'ab, sahabin manzon Allah ne, ya ce wata rana muna tare da annabi cikin dare, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Annabi da ya tashi cikin dare, manzo Allah sai ya ce: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkurullah, uzkurullah, ku yawaita zikirin Allah, ku yawaita zikirin Allah. Ja'atur rajifa." Manzo Allah ya ce kaman gashi an busa ƙaho na tashin kiyama na farko. Tatba'u harradifa, busa ƙaho na biyu yana bin bayanta. Ja al mautu bima fihi. Manzo Allah ya ce ku ji tsoro, ga mutuwa ta din faro ku da abin da yake cikin ta. Qultu, sayyidina Ka Abu sai ya ce sai na ce wa manzo Allah: "Inni uksiru salata alaika, annabi, ina yawan maka salati. Fa kam aj'alu laka min salati? Nawa kake ganin ya kamata in yi maka salati?" Manzo Allah ya ce: "Ma shi ita, abinda ka so, in ɗaya ka ga dama ka yi, in biyu, in 100, in 1000 ka yi, ma shi ita." Qultu, sai ya ce wa manzo Allah: "Arruba, in kasa lokaci na gida huɗu, ɗaya in sa ina maka salati." Manzo Allah ya ce: "Ma shi ita, in ka ga dama ka yi haka, wa in zitta fa huwa khairul laka, amma in ka ƙara shi yafi." Qultu, sai ya ce na ce wa manzo Allah: "Annisfa, in raba lokaci na gida biyu, in sa rabi zallan yi maka salati." Kala, manzo Allah ya ce masa: "Ma shi ita, abinda ka so, amma wa in zitta fa huwa khairu, in ka ƙara shi yafi." Qultu, sai ya ce: "As-sulusaini, in sa lokaci na kashi uku, biyu in dinga maka salati."
Qala, sai ya ce, ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ga dama ka yaka, amma in ka ƙara shi yafi. Qultu, ya ce sai ya ce wa Annabi, aj'alu laka salati kullaha, zan sa lokaci na gaba ɗaya yi maka salati nake yi. Qala, manzo Allah sai ya ce, haka zaka yi? Izan, in kuwa kai haka, ka sa lokacin ka yi min salati, tukufa hammuk, duk damuwanka Allah zai isar maka, wa yughfaru zambuk, za a yafe dukkan zunubanka. A ruwayan al-Imam Ahmad, manzo Allah ya ce masa, izan yakfika Allahu ba hammaka fi dunyaka wa akhiratik, Allah zai isar maka abin da ya dame ka a lahiranka da duniyanka. Haka hadisi ya zo daga Sayyidina Al-Amr bin Al-As radiyallahu anhu, manzo Allah ya ce, idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, in ji Annabi, fa qulu misla ma yaqulu, ku faɗi irin abin da yake faɗa. In ka ji mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In ya ce hayya ala salat, to nan kuma ba maimaita za ka yi ba, sai ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. In ya ce hayya alal fala, ka ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Har in ya ƙarasa kiran sallansa, manzo Allah ya ce summa sallu alayya, in ya gama kiran sallah ku yi min salati, fa innahu man salla alayya biha sallallahu alaihi biha ashara, wanda ya min salati ɗaya Allah zai mai salati 10. Manzo Allah ya ce summa sallallahu aliyal wasila, sannan in an gama mai kiran sallah ya gama kiran sallah, ku nema mun wasila daga wajen Allah, har zuwa ƙarshen hadisi. Hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah, hadisin Aus, manzo Allah ya ce aksiru alayya minas salati fihi, ku yawaita yi min salati irin yau ranar Juma'a. Manzo Allah ya ce yau ranar Juma'a ka yawa min salati, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, ana bujiro min da salatin ku. Yanzu duk wanda yawa Annabi salati a nan gurin, a yanda kake zaune ɗin nan, take an nuna wa Annabi kai, an ce ya Rasulullahi, ga wani dan wane jikan wane daga Najeriya, anguwa kaza, gashi yana maka salati a yanzu hakan nan. In nace manzo Allah me kuka ce sallallahu alaihi wasallam, to a yanzu an bujiran masa ku gaba ɗayan ku ya gan ku. Yace fa inna salatakum ma'rudatun alayya, ana bujiro min da salatin, ina kallon ku, ina kallon masu yi, musamman ranar Juma'a. Ƴan uwa, mu yawaita salati. A wajen ruwaya na Abu Hurairah ma, manzo Allah ya ce ma min adin yusallimu alayya, ba mutum ɗaya da zai mun sallama, illa raddallahu alayya ruhi, face sai Allah ya mayar min da raina, hatta arudda alaihi salam. Kana cewa assalamu alayka ya Rasulullah, a yanzu haka manzo Allah ya hakan nan da na faɗa da ce assalamu alayka ya Rasulullah, Annabi ya ji an mayar mai da ruhinsa, ya ce wa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, in ji Annabi Muhammadu. Kana yin sallama da haka a koyaushe munajati da Annabi a wajenka abu ne mai sauƙi. In kana son ka yi wa Annabi magana ya ji ka ya amsa maka, yi mai salati, ka ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, wallahi zai ce wa alaika salam wa rahmatullahi ya wani dan wani. Annabi ya san ka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka yi uwa mu yawaita salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mawaki yana cewa ya man arafta Muhammadan bi kamalihi wa jalalihi wa khisalihi wa jamalihi, imla makanaka waz zamana musalliyan wa musalliman dauman alaihi wa alihi. Kai ta salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin me? Allahu azzama qadra jahi Muhammadin, Allah ne ya girmama darajar Annabi Muhammadu, wa analahu fadlan ladayhi azima, Allah ne ya ba manzo Allah daraja mai girma. Fi muhkamit tanzili qala li khalqihi, ku tuna cikin Qur'ani Allah ya ce wa halittunsa sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yawaita salati wa manzon Allah. Ƴan uwa, salati wa Annabi yana da abubuwan ban mamaki. Zan rufe mana da wata kissa muhimmiya wanda nake son ku ji wannan abin da kunnen basira. Daga cikin magabata ghabir zaman, an taɓa yin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah sai ya zamana bashi, ya karɓi bashi a hannun wannan saboda matsatsin rayuwa, ya karɓi bashi a hannun wannan, a hannun wannan, bashinsa ya kai har dinare 500. Ya rasa yadda zai yi, jama'a suna tabinsa, ya shiga cikin kunci. Sai ya tafi wajen wani mai kuɗi, sai ya ce ina son karanta mun dinare 500, idan karanta mun dinare 500 zan biya bashi, kai kuma mu ajiye lokaci, in na samu zan biya ka. Suka yi rubutu, ya bashi dinare 500, ya zo ya samu waɗanda yake bin su bashi duka ya biya su bashi. Ya biya su bashi, ya je yana ta jiran Allah ya bashi, shi kuma ya biya wannan mai kuɗin kuɗinsa. Bayan an yi haka lokaci ya tafi, lokacin biyan bashi sai ya zo. Da lokacin biyan bashi ya zo, mutum ya ɗauko masa rubutu, to gashi yau muka yi zaka bani bashi na, ina kuɗi na dinare 500? Sai ya ce masa wallahi har yanzu maganar da nake gaya maka Allah bai bani dinare 500 ba, ballantana in biya ka. Sai ce to ai ga rubutu mun yi, Da haka kawai mu tafi kotu wajen alkali. Sai suka tafi kotu. Suna zuwa wajen alkali, alkali ya ce ga rubutu ga komai, ina kuɗinsa? Ya ce wallahi alkali ban da shi, ban kuma san yadda zan samu ba. Sai ce to, alkali ya ce masa to in dai haka ne ni ba yanda zan yi da kai, sai dai in kulle ka, sai dai in kulle ka. Dan haka alkali ya rubuta ya yi hukunci a kansa, kawai a kai shi gidan prison a tafi da shi. Sai ya ce wa alkali, ina roƙonka, na taho iyali na ba su san na zo kotu ba, ina roƙonka ka yi min lamuni, ka bani zamana in je gida in gaya wa iyali na zan dawo. Alkali ya yi dariya, ya ce ya za a yi haka kawai na kulle ka kawai sai in sake kan ce ka je ka gaya wa iyalinka? Ai za ka gudu. Me waye zai zamanto shaidanka, zai belinka ta yadda in ka gudu shi za mu kama? Mutumin ya yi shiru, ya sunkuyar da kai, sai ya ce aj'alu bamani rasulallah. Ya ce na sa wanda ya zamanto min amana mai beli na Annabi Muhammadu. Ya ce in har na tafi ban dawo ba, to ba zan ƙirga kaina daga cikin al'umman Annabi ba, bana cikin su. Alƙali sai ya ga girman manzo Allah, sai ya ce je ka, na sa manzo Allah ya zamanto zamananka. Da haka yana zuwa ya samu matarsa ya gaya mata gashi gashi mai kuɗi ya zo, mun je gaban alƙali, alƙali ya ce lallai sai ya kulle ni, amma ya bani abincin in zo in gaya muku, don haka zan yi shirin komawa a kulle ni. Na sa zamana a tsakaninmu ni da shi, na sa Annabi Muhammadu, zuwa gobe zan koma. Matan ta ce zuwa gobe? Saboda matan kirki sai sa ake son mutum ya nemi macen kirki. Sai ta ce to wanda ka sa shi da manan nan Annabi Muhammadu, zauna cikin dare mu yi ta masa salati, Allah zai ba mu mafita. Suka zauna ba bacci, suka yi ta salati wa Annabi, suna ta salati, suna ta salati. Bayan sun yi dare sulusul laili, an je kusan sulusul laili, an yi addu'a, an yi, sun yi salati, sai ya kwanta bacci, sai ya kama shi. Shi mutum bacci na kama shi, sai manzo Allah ya zo masa a mafarki. Annabi yana zuwa masa sai ya ce masa naga kayi min salati, abinda nake so da kai, Allah zai fitar da kai daga kuncin nan, ka tafi wajen walin gari, gwamnan garin, ka ce masa ni na turo ka ya biya maka bashi. Sai ya ce ya Rasulullahi zan ji, amma na je na ce masa kai ka turo ni, zai tambaye ni ina wani alama cewan kai ka turo shi. Annabi ya ce in ka je ka bashi alama guda biyu. Alama ta farko, ka ce masa kullum yana min salati 1000 kafin ya kwanta. Alama ta biyu, ka ce masa jiya da ya yi salati ya ɗan yi mistake cikin adadin, bai cika adadin ba, amma kuma mun bashi cikakken lada. Ya ce ka gaya masa haka. Yana zuwa wajen gwamnan gari aka masa iso, ya ce manzo Allah ne ya turo ni, na yi mafarki Annabi ya ce ka biya mun bashi dinari 500. Buɗan bakinsa sai ce ina alama, ya zan yin gane kayi mafarki da Annabi? Sai ce Annabi ya ce kullum in ka kwanta sai ka mai salati 1000. Sai jim, shi ya san ba wanda ya sani daga shi sai Allah. Ya ce kuma ya ce jiya adadin da ka yi bai cika ba, amma ladanka an cika maka, ya zo maka daidai. Sai ya fashe da kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, ya ce yanzu na kai Annabi Muhammadu ya sanni har ya turo sako zuwa wajena? Don haka ya yi kuka, ya yi kuka, sai ya ɗauko dinare 3000, ya ce wannan 500 na bashin da ake bin ka, 2,500 kuma naka ne, saboda hadiyar da ka zo min da shi, Annabi ya turo ka gurina. Da haka sai ya ɗauki dinare 500 yana farin ciki, 2,500 ya sa aljihun, sai ya tafi gurin alƙali. Yana zuwa bakin kotu sai ya tarar da alƙali yana taka. Da alƙali ya gan shi daga nesa yana farin ciki, yana zo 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 zo. Ya ce ai kai wannan kes ɗinka ya zama mun alkhairi. Alƙalin ya ce jiya na yi mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce min in biya maka bashi in taimake ka a lahira zai taimake ni. Ya ce don haka ga 500 ka je ka biya bashin da ake bin ka, ga dinare 500 ka ƙara sawa aljihunka. Suna cikin haka suna tsaye, wanda yake bin sa bashi dinare 500 shi ma sai ya shigo, ya shigo yana kuka, ina wanda na kawo shi ƙara gashi. Ya ce na yi mafarki da manzo Allah, manzo Allah ya ce in yafe maka, ni ma a lahira a yafe min. Ya ce don haka ka shaida na yafe maka kwata-kwata, na yafe maka. Saboda salati wa manzo Allah, mutumin sai ya koma ana bin shi dinare 500, sai ya koma da dinare 4,000 a aljihunsa wajen iyalinsa, saboda albarkan salati wa Annabi. Yan uwa, mu yawaita salati wa Annabi. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ka sa a gaba ka sa salati, za ka sha mamaki. Kun ga wannan abin Al'abdul Miskin, zan ba ku wani abin da ya faru da ni. Wannan ni ya faru da ni ne, kaga ba wai ka ce wani ko abin nan ba. Musamman Salatul Fati, ku riƙe Salatul Fati, akwai ajaibu a cikinta. Na dawo wata rana, wallahi Allah shine shaida, na dawo daga garin wannan Jega, jihar Kebbi. Na je Abuja, sai na bar mota na a airport. Daga gurin na hau jirgi na tafi Kebbi, na dawo. Da na dawo sai na zo na samu me ya faru, sai na samu kistatan mota na ya lalace. Don haka da ƙyar ya tashi ya shigo da mu cikin Abuja daga airport. Garin gyara su kuma sai suka je masu gyara sai suka karya min salansa.
Salansa na ta karye ɓalgarin cire kistata ba su iya ba ne koya, Allahu alamu. Washe gari ran Asabar, tare da Shehul Haji, gashi ɗaya daga cikin limaman mu a nan, da shi muka tafi, muna dawowa. Don haka washe gari mun tashi muna tafiya da safe, kistatan an yi tafiya ne kamar minti 5 he na kashe, saboda zai yi kauri kar ya kama da wuta. Amma tun da muka tashi da safe sai shuru, sai shuru, sai salansan alamun ta karye. Kuma gashi duk wanda ya shiga cikin Abuja ya sani, in mota ta lalace maka babu masu gyara, ya ka rasa me yake maka daɗi, saboda ba irin garuruwan mu ba ne ka ga mai faci masu gyara nan, su ba haka suke ba, birni ne. Wallahi yan uwa, na riƙe Salatul Fati ina yi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati lima ughliqa. Na bar cikin Abuja daidai abin da ake cewa Maraba, zan shiga Maraba, kawai sai salansa na kat sai ya yanke a ƙasa, sai yana jan ƙasa kar, sai na tsaya. Ina tsayawa sai na ga wani Bayarabe ya taso yana mun haka, "Salansan ka ne ya balle?" A setin masu gyaran salansa, billahi lazi ya karye, saboda albarkan salati wa Annabi. Wannan abu da na ga abin, ni kai na abin ya daure min kai, kawai sai na ji na fashe da kuka, saboda na san ba wanda zai iya maka wannan in ba albarkacin Annabi ka ci ba. Sai sa waɗanda suke ganin ha in ka riƙe Annabi ka roƙe shi ka yi shirka, kai ne mushriki, baka san yadda aka sa gaba ba. Kai ne mushriki wallahi, baka san yadda aka sa gaba ba. Annabi ya wuce wasa. Bani da ni a rayuwata ban ga wani gaba wanda nake buƙatar taimako wanda ba hannun Annabi ba. Sai sa an ka zo kana mu bar Salatul Fati ko mu bar salati wa Annabi, dariya muke maka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi min arziki da mata biyu, ya bani 'ya'ya huɗu. A dukkan 'ya'ya huɗu da na haifa, ba wanda ban ga girman Annabi da mu'jizar Annabi da taimakon Annabi a kansu ba duka. Ɗana na farko, lokacin da ya zo aka haife shi babu rai, ana asibiti ana neman matan ta aihu, hankali na ya tashi. Tun da na zo gida bayan azahar na riƙe carbi ina Salatul Fati. Wallahi bacci na ɗauka na, ban fi minti 5 ko 10 ba, kawai sai mahaifiyata ta kira na, ai ta aihu. Kawai sai ka ce in sake Salatul Fati. Ɗana na biyu da ƙyar ya zo, zai ana gargargar haka, Salatul Fati da shi ya zo. Na uku wanda aka haife shi na ƙarshe ƙarshen nan, da asuba na fita ina lazimi, na yi istighfari, na shiga cikin Salatul Fati, ban gama ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kira gashi ana tayo. So mu kullum muna ganin tasirin albarkan Annabi a tare da mu, muna ganin arzikin manzan Allah, arzikinsa muka ci, arzikinsa mala'iku suka ci, arzikinsa aljanu suka ci, arzikinsa dabbobi suka ci, arzikinsa kowa da kowa ya ci. Mai ganin za mu bar Annabi wasa yake yi. Shirka, shirka, ka daɗe baka kira mu mushrikai ba, kana kallon mu muna kana mana kallon tinkiya ne, muna maka kallon dusa. Abin da yake tafiya kenan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sirrinsa a rayuwa yana da yawa. Ƴan uwa, ku riƙe, in kun ji kissoshi da suka faru na waɗanda suka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suke suna gadon asibiti, wani ma an sa masa tiyata, zuciyarsa ta ƙunshi jini, ta ƙunshi jini, an yi tiyatar an gama komai, wani likita ɗan Sudan ya zo kansa, sai duba ya ce, "Ah, jiya mun yi tiyata amma ga jini ya taru." Mutumin sai ya ruɗe, hankalinsa ya tashi, sai an ƙara tsaga zuciyarsa. Wata likita ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, kai ta Annabi salati." Sai kama Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala, billahi alladhi, kafin likitocin su je su shirya, suna dawa sai aka zo aka ga jinin ya bi sharayin nasa ya gudu, babu jinin. Ba ku da kaman Annabi. Kar ku sake a yaudare ku da sunan wannan tauhidi ne haka baka zaka baka. Kullum muna ba ku misali, yan uwa, a riƙe wannan. Annabi ba abun wasa ba ne. Babu wanda zaka riƙe wallahi tallahi bai baka kunya ba sai Annabi Muhammadu. Duk wanda ka riƙe ba Annabi ba zai baka kunya. Ku riƙe Annabi, kar ku yi wasa da shi. Allah bai san ka ba in ba ta kan Annabi ba. Kun ga dan adam, kullum muna faɗa, dan adam baya riskan komai sai ta kan abu biyar. Dan adam yana duk abin da yanzu wannan abin da na taba shi na san akwai shi. Kuna gani na kun san akwai ni, kuna ji na kun san akwai ni, ina kallon ku na san akwai ku. Dan adam in ma ya ga abu ne, ko ya shinshina abu, ko ya ɗanɗana abu, ko ya taɓa abu, ko ya me ake cewa, ko ya ji abu. Wannan abu guda biyar ɗin, alhawasul khams, five sense organs, ta nan mutum yake sanin akwai abu. To shi Allah baka iya jinsa, baka iya ɗanɗana shi, baka iya taɓa shi, baka iya shinshina shi, tabaraka wa ta'ala. Baka duk abin da zai nuna maka akwai Allah, baka san wannan abun ba. Ba gane Allah ta nan. Ta ina ka san Allah? Ta kan Annabi Muhammadu. Sai kuma wani ya ce maka annabin da ya nuna maka Allah ka ajiye shi a gefe, ka tafi gurin Allah, kar ka yi riko da shi, kar ka yi tausayi, ya cuce ka. Kana barin Annabi, na rantsi da Allah, a yalwace zaka samu jahannama, wuta zaka tafi a yalwace. Kar ku bari a raba ku da Annabi. Ku yi ta wa Annabi salati, Ku riƙe annabi, ku kankama annabi, ku so annabi. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu albarka annabi. Allah ya biya mana buƙata saboda annabi. Allah ya yi mana damuwa saboda annabi. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Inna Allaha basirun bil ibadi. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.